Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon mu na yau, a cikin bidiyon mu na yau na kawo mana wani sabon application ne wanda yake biyan mutane a aikin da suka yi. Wani application din ba wani sabon application bane, domin da daɗewa ina ga na taɓa yin bidiyo akan wani application din. Wani application ne wanda yake biyan mutane aiki da suka yi a online, kuma aiki din ba wani aiki bane na a zo a gani. Duk wani aikin da kai kawai zai biya ka ne da coin. Da a wannan application din suna biya ne da TNC coin. To yanzu application din an ƙara faɗaɗa shi a faɗin duniya, domin wannan application ne wanda aka tsaya aka tsara shi domin sanin opinion, ra'ayi akan mutane. Shi yasa aka ƙirƙiri wannan application din mai suna Real Research Survey, wato answering survey, ansan tambayoyi wanda ya zama na cewa public question ne. Abin da ake so yanzu, misali kamar corona, an watsa question akan wannan abun, ana so a ji ra'ayi akan mutane. Duk wani abubuwa da dama ana yin su duka saboda wannan application din application ne dama wanda aka yi shi domin a san meye ne ra'ayin mutane a ciki. Da a cikin wannan application din suna bada iya TNC ne kawai. Aka zo aka kawo wani coin mai suna ABCD, sannan yanzu aka ƙara kawo wani token mai suna PLL, sannan kuma aka kawo Bitcoin da Ethereum domin a ƙara faɗaɗa wannan platform din domin samun coin kyauta. Domin a cikin wannan platform din ni na riga da na withdraw din kusan TNC coin wanda kai kusan 600. A yanzu ma haka ina da wani sabon token a cikinsa wanda sun kai kusan guda 100, wanda kawai wannan shine application ɗina wanda na fi so, saboda wani application ɗin ne ko da yaushe suna biya na, kuma ina musu aiki, aikin da ya kamata. A cikin wani application ɗin ana biya na sosai. Wani application ne wanda yake da kyau, sannan application ne wanda ya daɗe yana biyan mutane. Ni ma kaina na fi shekara 1 ina amfani da wannan application kuma yana biya na, domin bidiyon da na yi a kwanaki ma ya biya ni kusan token, kusan coin guda 500 ne, amma a yanzu haka ya biya ni da yawa. So an ƙara gyara shi, an ƙara kawo mana wasu coin a ciki, an kawo mana Bitcoin da Ethereum. In Allah ya da zan nuna mana yadda za ka yi bidiyon, yadda za ka yi rijistan wannan bidiyon, sai ma ka fara samun wannan token ɗin free. Amma dan uwa, da kada ka manta, da farkon zuwan ka wannan channel ɗin, da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mini like. Bari mu je nuna muku yadda za ku rijistan wannan platform ɗin.
Yau da zaran ka taɓa link ɗin, zai yi direct ɗinka ne zuwa cikin Google Play Store ɗinka. Za ga gashi na kawo maka wannan shine suna application, za ga rubuta Real Research Surveying App. Idan ka duba nan, za ga yana da downloading kusan miliyan 1 da wani abu ne. So yana da review ɗinsa ma kusan 140,000 da wani abu. So kawai sai ka zo ka danna install. Da zaran ya gama, kawai sai ka zo ka danna open. Daga nan zai taking ɗinka direct zuwa cikin application ɗin kamar yadda ya nuna yanzu. To kawai abin da za ka yi, ga nan za ga ya nuno maka sign up, nan kuma yana login. To kawai dama mu sign up za mu yi. Daga nan zai nuno mana wurin da za mu zo mu saka email ɗinmu ne. Ga nan wurin za ga an ce maka ka sa email ɗinka a nan wurin. Nan kuma an ce maka ka sa password ɗinka, amma suna son password ɗin ya wuce ya kai guda takwas. Sannan kuma ana so ka saka numbers da kuma letters, sannan kuma ka sa special characters, wato kamar irin su hash da waye waye. So anan kuma sai ka zo sai ka yi sai ka zo ka maimaita password ɗin da ka saka. Bari sa muku irin password ɗin da ake so kullum mutum ya dinga yin amfani da su, wato strong password ne ake so. Yanzu misali ka zo ka gama sa lambobi misali kamar haka, to ana so sai ka sa irin waɗannan symbols ɗin. Sannan kuma ana so ya zama na cewa akwai letters, wato kamar irin waɗannan kenan. Kuma ana so ya zama da cewa small letter da capital letter. Yanzu kun ga na mai da number ya zama capital letter. Zan zo zan danna wannan, kun ga already ga nan wurin yayi good. To irin wannan password ɗin ake so ka dinga sawa kullum, ka dinga mista irin waɗannan, su ne ake ce mawa strong password. Daga nan kawai sai ka zo sai ka ƙara maimaita password ɗin naka a nan wurin. Da ka zaran ka maimaita shi, kawai sai ka zo sai ka danna submit. Da zaran ka danna submit, daga nan zai nuna maka ne za ka yi receiving ɗin confirmation code ta cikin email ɗinka. Daga zaran ka yi receiving ɗin confirmation code ta cikin email ɗinka, sai ka zo sai ka danna next. Daga nan zai nuna maka inda za ka ƙara yin da number wayanka ma, shi ma ka saka number wayanka, ka yi receiving ɗin code, ka zaɓi Najeriya. Daga nan kuma zai taking ɗinka ne zuwa cikin application ɗin. Za ka ga nan wurin an rubuta KYC level 9. To wa'annan KYC level 9 ɗin su ne za ka fara yi tukunna, domin dole ya kawo wa'annan KYC level 9 ɗin nan tukunna kamun ka zo ka yi wayannan abubuwa da ya kamata.
So abin da ya kamata yanzu shine da ka zo ka danna wurin KYC level 9, za ga wa'annan level level ne duk sai da na bi su ɗaya bayan ɗaya har guda tara wanda na yi su. So bari nuna muku yadda yake, saboda ba za su ƙara bari na ƙara rijista na nuna muku yadda abun yake ba. To shi yasa zan nuna muku yanzu kawai a cikin abubuwan da na danna in yi nuna maka KYC inan. A level na farko, bari in shiga level na farko ku ga abubuwan da za su tambaye ka a ciki. Daga ka shiga level na farko, za su nuna maka, za su tambaye ka ne shekarunka, ka sa musu gender, ka sa musu ƙasarka, ka sa musu ƙasar da kake zaune, garinka, nan kuma ka zo ka sa yaren da kake ji. Daga nan kawai shikenan, an wuce da wannan. So level 2 kuma shine, idan muka zo level 2 kuma, za ku ga cewa su kuma kawai suna tambayan ka kawai makarantar da kai ne, sannan kuma ka sa musu level ɗin karatunka, sannan kuma ya gaya musu cewa kai mai aure ne ko kuma kai baka da aure. Eh, so in kana da aure ka zo ka sa, in baka da aure ka zo ka sa. So level 3 ma haka yake. Bari mu shiga level 3. Kun ga ana tambayan ku nawa ne mutanen gidanku, yawan mutanen gidanku. So family members ɗinku kawai ka zo ka saka, household members ɗinku, in kuna under grandfather ɗinku ne, so kawai ku saka. To daga nan sai level 4. Level 4 ma bari ku ga yadda yake. Level 4 kawai za a tambaye ka ina kake, kawai ka saka apartment da kuma wurinka, kawai ka zo ka saka self own, wato sana'ar da kake kenan naka ne, kawai ka zo ka saka. To sai level 5. Level 5 ma bai da wani wahala. Nawa kake samu a wata, kawai ka zo ka saka, ka zo ka zaɓa. Nan kuma me kake investing? Cryptocurrency ne, na sa cryptocurrency. Sai level 6. Level 6 ma gashi nan za a tambaye ka lokacin, tsawon wani lokaci kake amfani da waya, ka zo ka saka. Gashi nan. Nan ma ka zo ka saka da wani waya kake amfani, ka zo ka saka, ka zo ka zaɓi wayar da ka saka. Ni na sa others. Sannan ka zo ka zaɓi. Sai kuma level 7. Level 7 kuma za ka zo ka zaɓi sana'anka, wato shine ka zo ka saka abubuwan da kake yi. Shine zo saka life, physical, social science da kuma wannan abubuwan da kake karanta duk shine zaka zaɓa. Nan kuma ka zo ka zaɓi, nan ma ka zo ka saka full employment, nan ka zo ka zaɓi others. So sai kuma level 8. Level 8 ma ko za ka zo ka zaɓi addinin ka ne a nan wurin. In kai Kirista ne ka zo ka saka, in kai Muslim ne ma ka zo ka saka. Sai kuma level 9. Level 9 za a zo a tambaye kana da mota? Eh, ina da shi. A to sai ka zaɓa. Kana shaye-shaye? Eh. A kana da receiving SSS? Kawai ka zo ka zaɓa SNSS usage, kawai ka zo ka zaɓa yes kawai. So daga nan kawai in kai gama wannan abun, so za su yi taking ɗinka zuwa kusan awa, ina ga 43 ne, awa 43 zai ɗauke ka dai kusan kwana 3 dai kamun su yi viewing ɗin ki wa'annan level ɗin naka. To kayi level ɗin nan, za ka ɗan jira na ɗan kwana 2 ne ko 3 ne, za su ga aikin da kai. So daga nan kawai zuwa in ka zo ka ƙara dawowa cikin application ɗin, to za ka ga sun fara baka talla, sun fara baka aiki. So sun fara baka aiki kamar yadda kuke gani nan, su ne ayyukan da na yi. Wannan ayyukan da na yi kwanan nan ne, ga su nan wanda na yi kwanan nan. To ga na wanda na yi complete ɗin su kuma tun da daɗewa, za a gan su. Wayannan duk aiki ne wanda na yi complete ɗin su, ga su nan da yawa nan. To daga nan kuma abin da za a yi shine za ka zo za ka taɓa wurin balance ɗinka, wurin balance ɗinka nan wurin. Idan ka zo wurin balance ɗinka nan wurin, za ka zo duk za ka bubbuɗe wa'annan coins ɗin, da wannan da wannan da wa'annan, duk za ka bi ka bubbuɗe su bayan ɗaya. Idan ka taɓa, zai nuno maka wurin da za ka zaɓi create wallet ne. To sai ka zaɓi create wallet kawai, sai ka zo sai ka yi saka password ɗinka. Password ɗin naka guda shida za ka saka, ka sa mai sauƙi wanda ba za ka manta ba. So wannan shine abun da za ka yi a cikin wannan wallet ɗin kawai. So abu na gaba kuma shine important. Abu na gaba mai amfani kuma shine yadda za a yi aiki. Yadda za a yi aiki yanzu shine zan nuna muku yadda za ku yi surveying a cikin wannan platform ɗin. Domin samun yadda ake son surveying shine dole he ka yi join ɗin Telegram ɗin mu, za ka samu link ɗin ne a cikin description ɗin bidiyon, saboda wani lokacin suna canja tambayoyi, kuma yanzu sun sa doka sosai, in baka ansa musu daidai ba za su iya ce maka yi ka ƙara maimaita. So wannan shine abin da za ka yi. Yanzu yadda za a yi surveying, zan nuna muku yadda za ku yi surveying. Yadda za a yi surveying yanzu za mu nuna. To amma kamun nan bari nuna muku yadda za a yi withdraw daga nan kawai na yadda ake yin survey ɗin kawai, yadda ake aikin shi kenan. To yadda za ka withdraw dama direct ba wani wahala ne da shi ba, kamar yadda ake withdraw ɗin kowane coin haka ake yi. Kamar yadda kuke gani na shi ne nan wuri shine wurin da za ka zo ka danna wurin send in za ka withdraw ɗin coin ɗinka. Ga shi nan za su ce maka a nan wurin za ka sa musu wallet address ɗinsa, a nan kuma za ka saka amount. Sai nan wurin kuma za ka saka musu nan wurin transaction fee ne, za ka zo ka zaɓi a 100% da ko 50% kake so na coin ɗinka. A nan kuma za ka zo ka saka memo description sa.
Wato wayannan coin ɗin suna da memo. Duk wallet ɗin da kaje za ga suna da memo. So wallet ɗin da zan ajiye muku a description ɗin shi ma na da memo, da shi za ku yi amfani sai ku tura coin ɗin, zai yi receiving. To wannan shine yadda ake tura kowane coin. Kowane coin shine wannan, shine abin da za ka yi ka tura shi. Yanzu kuma sai kuma yadda za ka yi survey. Bari nuna muku yadda za ka yi survey.
Yau yadda za ka yi survey shine, yanzu kun ga daga shigowa na cikin application ɗin, kun ga sun ƙara bani wani aikin da zan yi yanzu, domin kullum kana shigowa cikin wani application kawai za su baka wani aikin da za ka yi na wani, sannan su biya ka. Ko yanzu kun ga wannan coin ɗin za a biya ni 10 PLF ne. So yadda za ka yi aikin kawai shine za ka zo ka danna start. Gashi na nan wurin, za ka zo ka danna start ɗin nan, sannan kuma sai ka zo ka danna survey, sai ka zo ka danna "I agree", sai ka zo ka danna confirm. So daga ya nuno maka survey ɗin, kawai kar ka firgita, kawai ka tsaya ka karanta me suke nufi. Kawai in ka fahimci abun kawai ka danna, in kuma baka fahimci abun ba kawai ka zaɓa. So ana so a yi sensitive ne kawai da abun. So kawai kun ga wannan ya sami kamar irin United of Kingdom ɗin nan. So kawai yanzu su suna gaya min kawai yanzu kawai baran zo in danna kawai, baran zo in danna no kawai. So kawai in baka gane abu kawai gwara ka danna no, saboda yafi su gane cewa ai baka san meye bane. So in baka san meye bane, to kawai sai ka zo ka danna no dan yafi maka. Dan kuma ka musu canke ba lallai ba, za su iya ka ɗauka su ce maka sai ka maimaita wannan aikin da za ka yi yau. So kawai za ka iya ka daddanna duk ban sani ba. In suna tambayan ka, gwara ka nuna musu kawai cewa kai baka san abun ba direct. In kuma ka sani, ka danna musu eh. So kawai ka yi ta danna wa'innan abubuwan yanayin yadda survey ɗin yake. So dole ku join ɗin Telegram. Duk wanda aka nuno masa survey bai gane survey ɗin ba, zai iya tambaya na ya nuna mai. Yanzu ina nuna muku yadda za ku yi sauƙin survey ɗin da zai zo muku da wahala ne kawai. Wanda survey ɗin ya zama na cewa ba gane me ake nufi ba, kawai sai ka zo ka danna others ɗin nan, ba damuwa, wannan ma za su biya ka. Sun gane cewa ai baka san menene survey ɗin yake nufi ba, kawai direct so za su biya ka kawai. Wannan kun ga ina ta danna others, ba na zaɓen abubuwan, ina nuna muku sauƙi ne saboda ya yi maka da ya zo maka da sauƙi. Kun ga sun sa min warning ba. So in ba da ne aikin ba, ba za su biya ni ba, za su ce min na ƙara maimaita wannan aikin. So yanzu kun ga sun ƙara tambaya na akan wannan abun. To kawai zan ce musu kawai "I'm not sure." So saboda ban tabbatar ba kenan, shi yasa zan ƙara sa musu. So kuma na sa musu, kun ga yanzu direct kawai su nuna kawai za su biya ni, saboda na gaya musu gaskiya, domin su wannan platform wanda suke son gaskiya da gaskiya, kawai direct za su biya ka. So daga nan kawai zai nuna maka talla ne. Daga ya nuna maka tallan, kawai za ka ɗan yi ƙasa. Daga ka ɗan yi ƙasa kawai, in tallan ya gama buɗewa, sai ka zo sai ka danna kan wannan collect reward ɗin naka nan, za a biya ka. Yanda ka danna zai yi direct ɗinka ne direct zuwa cikin YouTube account nasu. So kawai kai ba ruwanka, kawai sai ka ƙara komawa kai, ka ƙara komawa cikin application ɗin. In dai direct ɗin ka ƙara dawowa cikin application ɗin a lokacin. So kawai sai ka zo sai ka ƙara danna collect reward. So da ka danna kawai sai ka zo ka danna go to wallet. Da ka danna go to wallet, daga nan zai yi direct ɗinka kawai zuwa cikin wallet ɗinka. Zaka ga balance ɗinka ya ƙaru. In kuka tuna, za ku ga cewa da balance ɗin da yake ciki na wannan coin ɗin guda 85 ne, amma yanzu ya ƙara 10 a kai. So wannan kawai shine aikin da za ka yi, ba wani aiki bane mai wahala. Wannan shine aikin. Irin waɗannan ayyuka ne da kuka duk ina yi, duk ina ta yi ɗin nan, duk irin waɗannan aikin ne, ba wasu aiki bane mai wahala. So wannan bari nuna muku payment proof ɗina a wannan application. Ku tabbatar da cewa wannan application ɗin yana biya sosai, kada ku yi wasa da shi. Idan na shigo cikin TNC na, za ku ga cewa domin TNC na tura ina ga yafi 600 na withdraw ɗinsu. In na yi ƙasa ƙasa, za ku ga ta cewa wannan ayyukan da na yi ne. Amma in kuka ga minus, kun ga nan na tura guda 300 da wani abu. Duk inda kuka ga minus, to an tura coin ɗin. Kun ga nan 10 10 ɗin nan duk tura su aka yi. So shi wannan TNC ɗin haka yake, bayi da wani wahalan turawa. So kun ga na tuttura su. Za ku samu link ɗin wallet ɗin ne a cikin description ɗin bidiyon nan. In kuma kuna cikin Telegram, so ya fi sauƙi ma, zan yi bayani a nan, za ku samu dukkan wani bayani akan wannan wallet ɗin. Kun ga nan ma send ne, na ƙara turawa, gashi nan, nan na tura 23, nan ma na tura 23. So haka yake, na tuttura da yawa a cikin wannan wallet ɗin, shi yasa na ce muku legit ne, yana biya, bai da wani matsala. So daga ya nuno maka kawai nan, kawai zaka zo ka buɗe cikin waɗannan wallet ɗin. In kun ga waɗannan wallet ɗin, sabbin wallet ne, ga Ethereum ga kuma Bitcoin su ma.
Wayannan coin ɗin da kuke gani, wayannan coin guda biyu na wayannan coin na gashi nan, wannan coin ɗin da wannan coin ɗin, su ne yanzu ake biya a cikin wannan application ɗin. Amma wannan su ma yanzu an kawo su, su ma yanzu haka za a fara sako mana aiki a kansu, mu fara yi su ma domin a fara biyan mu wannan coin ɗin. Wannan shine kawai abin da za ka yi a cikin wannan application ɗin mai suna Real Research Company. So kada ku manta, wannan shine ƙarshen bidiyon mu. In kuna tambaya, ku rubuta mana a cikin comment ɗin bidiyon nan. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kada ku manta kuma ku danna mana liking.